Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Samo lada ne, maimakon a samo lada sai aka samo me? Sai aka samo shirka, aka samo kafirci. Wai bunsuru ya je barbara, daga ƙarshe sai ya dawo da ciki. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. To abin da wannan yake gwada maka shine biɗa ita hatsarinta ita ce za ta maka talan lafiya har ta kai ga cikin shirka ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana. Wannan ne yasa kuka ga da abubuwan da ake yi, dukkan wayanda suka taso da ƙasashen Afirka mun san cewa idan aka zo shekara za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo ɗan islamiyya so su karanta Alqur'ani mai girma, a karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a cusa wa yara. Matakin farko matakin mai kyau ne, amma inda aka samu matsala shine biɗa ne, ba sunna bane. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai yi ba. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai ce a yi ba. Me ya mai da shi biɗa? A zamanin annabi ba taɓa samun sahabin da ya yi a gaban annabi, annabi ya amince ba. Annabi yana yin azumi ranar Litinin. Aka ce, me yasa kake azumi ranar Litinin? Yace saboda murnar ranar Litinin aka haife ni. Kenan idan kai azumi ranar Litinin dan murnar haihuwar annabi, kai sunna ko baka yi sunna ba? Sai shi kan yace a ku bar wannan, ga kiristoci suna yin Kirsimeti su yi taro, abin ya bada sha'awa saboda tuna Annabi Isa. Ai Annabi Muhammadu yana gaban Annabi Isa, shi ya kamata a yi wa. Shedan ya kawo shawara ko bai kawo shawara ba? Ya kawo shawara, sai ta kama hankali, sai aka fara. Yanzu ku je ƙasashen Afirka ku ga abun ban mamaki. Yanzu abin ya canja daga yadda ake yin shi da, ya canja ya koma wani abu daban. Yanzu idan za a yi maulidi za ka yi mamaki. Za a ɗinka kayan irin na kiristoci yan bibi, za a je coci a karɓo hayar ganga badujala, akwai shatan annabi, akwai ɗan ƙwairon annabi, akwai tabarmani cogen annabi, akwai Michael Jackson na annabi, akwai Tupac na annabi, akwai Nelly na manzo, akwai Kelly ta manzo, akwai 50 Cent na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkan annabi ne wayannan. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Akwai Mariah Carey ta annabi, akwai Shakira tawa ta annabi, akwai Ashanti tawa, akwai Celine Dion tawa. Wannan duk mawaƙan manzon Allah ne. Banna ta zama banna ko ta zama banna ba? Yanzu lamarin ya gama lalacewa. Yanzu nan wani maulidi da aka yi, maza ne da mata, shi wannan yana bada waƙa ana ansawa, duk abin da ya faɗa sai su aikata, amma sai ya ce ai dan Muhammadu, ce ku taka dan Muhammadu sayyidina, ku zauna dan Muhammadu sayyidina Muhammadu, haka ake badawa. Kusa abin da ya ban mamaki, can da aka buga aka buga, ce kai ku kwanta dan Muhammadu, samari da 'yan mata gaba ɗaya aka faɗi aka kwanta. Ya ce kai ku juya dan Muhammadu. Da gaya ya ne ya zo ta budurwa kusa da shi sai lamari ya lalace ko bai lalace? Da tarihin annabi ake karantawa, yanzu ba, yanzu tarihin waliyansu ake ne ake karantawa. A yi ta waƙoƙi na shirka, in an gama a yi zikiri na biɗa. Yanzu sabon zikirin da ya fito wanda shi ne latest, shi ne zikirin shinkafa da taliya. Ba ku gan shi a YouTube ba? Akwai shi a YouTube. Ga wani ɗan waye ya gani yana ba da suna asara, shinkafa, shinkafa da taliya, shinkafa, shinkafa da taliya. Yanzu latest zikiri da yanzu ke shi da shinkafa da taliya. A wajen to ba wa ke suna ji ba da shinkafa ce ta wata kila yawa suke ci. Duk bidiyoyin da ka sani daga naka kirkiro su, daga naka ne aka kirkiro su. Maimakon da ambatan Allah ake, da karatun Qur'ani ake, da tarihin annabi ake yi, da waƙoƙin begen annabi ake a wurin maulidi zaka ji. Zaka ji duk ko da waƙoƙin akwai ɓanna, amma dai begen wa aka yi? Begen annabi aka yi.
Ya Muhammadu ka kula da ni. Daga naka ne aka kirkiro su. Maimakon da ambatan Allah ake, da karatun Qur'ani ake, da tarihin annabi ake yi, da waƙoƙin begen annabi ake a wurin maulidi zaka ji. Zaka ji duk ko da waƙoƙin akwai ɓanna, amma dai begen wa aka yi? Begen annabi aka yi. Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Duk da akwai kuskure a ciki, amma dai akalla ba aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wa. To yanzu da tafiya ta tafiya, ba ta annabin ake ba, ta zuwa ake yi, ta shehunan su ake. Ba na aka tsaya ba, sai aka kirkiro maulidin shehu. Yanzu maulidin da ake yi, maulidi da ake yi a yanzu a Najeriya na shehu ya fi maulidin da ake yi wa Annabi Muhammad. Shekara guda ake ana shi, shekara guda. Garin da za a yi sai an cike garin, titin da za ka bi sai ka rasa. Za a taru saboda maulidin shehu ne ya fi muhimmanci a wajen su fiye da maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banna ta shigo ciki ko bata shigo ba? Daga ina aka fara? Daga bidiya aka fara. Daga nan ne aka yi ta tazarci, aka yi ta tazarci, har aka iso inda aka iso a halin yanzu. Ba shi zai baku mamaki ba. Da idan ka saurari irin waƙoƙin da suke wa shehunan, ba za ka ji kafirci ƙarara a ciki ba. Amma yanzu wallahi kafirci ne ƙarara a ciki. Kafirci ne ne? Kafirci ne ƙarara a ciki. Ya za ka gane cewa kafirci ne ƙarara a ciki? Yanzu lasu waƙa da suka yi cikin waƙoƙin da ake wa Inyasi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka fara ake waƙa ta ci ta gere. Ta ci ta gyare, barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare, barhama ne, ni dai ban da ni. Kuba, duk wanda bai dabar samu lada.
Malamin dariƙan Tijjaniya, malamin dariƙan me? Tijjaniya, malamin dariƙan me? Ku ji abin da ya faɗi.
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammad ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammad, ranar an fi da kai cikin hadara.
In shehunka na gabanka, shehun Tijjaniya na gabanka, she a kaddara manzo Allah zai dawo. She manzo Allah ya bayyana, shehu na magana da kai, shi kace, "A ga manzo Allah fa, barin ƙyale shi bi shehu." Yace ranan ka fita cikin halara. Mene halaran nan ne? To mun fita. Na fita. Na fita, ba ni ciki. Oh, mun fita. Zan tambaye ku, magana wanga kafirci ne ko ba kafirci ba? فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وإن تطيعوه تهتدوا وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. محمد رسول الله. Amma shehun Tijjaniya, wai in shehun Tijjaniya na bayyane yana nan, yanzu zai bullo, yanzu yana nan gabanka. Bari sake, bari sake. Kun ga ayoyin da na janga fawo, ga abin da dan Tijjaniya ya faɗi. Duk ayoyin da na janga bai ji ba, bai ji duka ba. Bari faɗi, wani ya ji yau. Bai ji duka ba. Ko kuma akwai wasu su ji ba. To, bari mu gani ko su ji.
Shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammad ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammad, ranar an fi da kai cikin hadara kenan. In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammad ya kama Annabi Muhammad, ranar an fi da kai cikin hadara kenan.
Kana kusa da ni ba, ga nawa kake cikin baki.
Allah saka da alheri. Ka san yaron ga munkiri ne ko? Allah ba da lada duk inda yaron ne yake, Allah ba shi lada. Ya ce da kana nan da bai buga cikin idonka. Amma munafikin sunna bai gonga duka ba.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.